A takai datsewa a ce an ba a so a ce haihuwa ta tsaya haka, a gaskiya wannan ba bai dace da ruhin musulunci ba. Saboda Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwajul wadud al walud fa inni mukathirun bikum al umam yawm al qiyama. Ku auri mata waɗanda suke masu yawan haihuwa, masu haihuwa, domin ina so ne alfaharin yawan al'umma tare da ku ranar alkiyama. To sai dai idan ya zamanto cewar mutum yana zai shiga cikin halin wato rashin kula da tarbiyyar yara. To gaskiya a cikin irin wannan hali bai kamata ya zo ya ta hayayyafan waɗanda ba zai iya ɗaukar nauyin su. Yanzu kamar irin wanda za su rinka haihuwa su bar yara suna kararan ba a hanya, ko mutum ba shi da inda zai sanya su, sai dai a rinka rarraba yara suna zuwa sorayen mutane, har 'ya'ya mata fa waɗansu suna irin wannan. Ai wannan masifa ne wanda ya haka wani Allah maɗaukakin sarki zai kama shi, domin Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ul. Ya ishi mutum laifi ya tozarta wanda Allah ya dora masa nauyin kula da shi.
Ta wani malam wasu za su kafa hujja da ayar Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa nahnu narzuqukum wa iyyahum, masalan cewa arzikin duk wanda bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba.
Ba zai hana shi abinci ba, amma kuma abincin zai sauko daga sama ne? Kai za ka je ka nema. Dan ka san kan cewa ba ka da ikon yi, ai ba za ka je ka yi ba, za ka je ka ɗaukan makanka wannan ba. Abin nan daga cikin fassarar da aka ruwaito daga Imamu Shafi'i na zalika adna Allah ta'ulu, wannan shine ya fi kusa daga gare ku dan kada ku yi Allah ta'ulu. Waɗansu fassara shi da kan cewar shine ku sami yawan iyali tare da kuma ƙarancin abin hannu. An ruwaito wannan tafsirin daga al-Imam Shafi'i, kuma shi yasa Imam Ibn Abi Dunya cikin Rasa'il ɗinsa ya yi risala akan wannan, wanda yake nuna har ya kawo asar daga Sayyidina Umar Ibn al-Khattab cewa yana daga cikin wato a takurar rayuwar duniya ya zamanto mutum yana da ƙarancin abin hannu sannan kuma ga yawan iyali. To hakika irin wannan abu ne wanda ya kamata a lura da shi. Hakika ana son Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da yawan zurriya, ai da yawan mabiya, yawan al'umma. Amma mutum ba wai kawai yawa na yuyuyu ba, ka hayayyafa baka tsaya ka karantar da su Alkur'ani, ka karantar da su suna Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun zamanto mutanen kirki ba, ka watsar da su baka san abin da suke yi ba, ta ya za a yi masu zamanto yan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam din? Sai ga an kare ba irin su ne ba, za ka ga an zo waɗansu ana ta ɗaɗɗauke su, ana mayar da su kiristoci.
Sannan an ga cewa ba ka iya ɗaukar nauyinsu, sai a zo da sunan cewa za a taimaka maka, su kuma su dawo su ne suke
za a taimaka maka, yaƙan. Da yawa waɗanda aka mayar da su, yan mishan suka ɗaɗɗauke su suka mayar da su a cikin jihohin da musulmi suka fi yawa, aka samu yan mishan an daddasa su, a yawanci irin wannan ɗin ne. A zo a samu wanda yake ba zai iya ɗaukar nauyin iyalinsa ba, sai su ɗauke shi su je su sa yaro a makaranta, su sa shi cikin addininsu.